Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Ahmad Umar Kanoma, tare da babban sakataren zartarwar hukumar Alhaji Habibu Sheikh Balarabe Zawiya, sun gudanar da rabon kuɗaɗe zuwa ga masu buƙata ta musamman. Kuɗaɗen zakka ce da hukumar ta karɓo daga ɗaiɗaikun masu hannu da shuni. Kamar yadda hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara ta saba yi duk shekara na karɓo zakka daga ɗaiɗaikun jama'a da kuma rabawa zuwa ga jinsin waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a ba. Yau ma al'umma daban-daban sun amfana da waɗannan kuɗaɗen. Kafin fara gudanar da rabon tallafin, an gayyato Imamu Sheikh Musa Kura domin faɗakarwa tare da yin kira zuwa ga masu hannu da shuni domin fidda haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato zakka. Da su ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala su fidda haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala a koda yaushe. Ita kuma hukumar zakka da waƙafi, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bayar, su bayar kamar yadda Allah ya ce a bayar. Sama da mutum 100 ne suka amfana da waɗannan kuɗaɗe da aka karɓo zakka daga ɗaiɗaikun jama'a kuma aka raba su kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a raba. Ga dai yadda shirin ya wakana kamar haka.
Sai Malam Ismail Abubakar.
Malam Ismail Abubakar.
Sai Malama Aminatu Bala.
Malama Asali.
Allah ka san muna yi domin ka. Allah ka sa Allah da ɗaukin mu a mizani ba. Allah ya roƙa Allah ka kyawun ƙarshe wannan taro bayan Allah da gaito Allah shi muku albarka. Kuma za ku amfana da shi, Allah ka samu shi albarka. Wanda suka ba da gudunmawa a taimake mu, Allah ka samu duke su albarka. Masu taimakawa ba a kawo a cikin mutane, Allah ka samu albarka. Wanda shugabanni kai Ubangiji Allah ka samu shi albarka. Ya Allah ka samu kuma lafiya kan fatiha da ta'ala ya rahmatu gaba da bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya nuna mana a yau an yi wannan takaitaccen zama a wannan hukuma domin gabatar da wani abu, ko kuma a ce wani takaitaccen rabo na wani yanki na zakkar da aka tara a nan cikin gari, wanda aka haɗu domin a gabatar. Sanin kowa ne ita zakka tana da tsarin ta addini wanda Allah ya riga ya tsara na abin da ya shafi sha'anin karɓarta da rabata. To haka kuma shi waƙafi, waƙafi ya fi faɗi, ko yaushe ana ayyukan waƙafi iri-iri. Ko satin da ya shuɗe ranar Laraba, wasu buƙatoci na wasu al'ummomi da suka gabatar ma ES ya zo an gabatar masu da abubuwan da suka sauƙaƙa. Kamar yadda an ka sani, shi wannan gida matuƙar dai akwai abin da za a baiwa al'umma, kullum cikin wannan aiki ake a da mabukata suka zo suka gabatar da buƙatocinsu, a diba abin da akwai a yi masu. Wasu matsaloli da aka zowa da su, tsakani da Allah, inda babu hukumar zakka da waƙafi to da ba san ina aka dosa ba. Akwai wasu bayan Allah waɗanda baƙi ne, sun zo sun shiga halin ƙaƙani kayi, ga su sun zo jinya, wani ɗan uwansu wanda ya dawo nan, sun zo jinya, Allah ya ma ɗan uwan rasuwa, duk abin da aka gare su ya ƙare wurin jinya. To suna son su koma ƙasar su garin inda suka hito, sama da ƙasa babu. Sun gwada zuwa wurare masallatai, kai akwai masallacin da sun ka tafi ₦300 suka samu, akwai inda sun ka je suka samu ₦1000. Nan da an ka kawo su nan masallaci, nan masallacin Umar ibn Khattab, cikin na yi kalasfika na yi kira da a taimaka masu, na yi kira cewa tabban an yi bincike bayan Allah da to, amma da ke an ka samu 7,500. Dole an ka ce to sai dai su jira a zo hukumar zakka da waƙafi. Bayan Allah nan sun zo hukumar zakka da waƙafi, an diba, an yi bincike, an tabbatar da matsalar su tabbatar ta ce, kuma suna ba su da wata dubara.
ES ya ɗauki mataki na samun masu kuɗaɗen da za a mai aka mai da su, wanda yake ba an mai da su suka koma gidajensu cikin aminci da kuɗin abinci da komi ne ne. Kaga an kashe kuɗi da yawa domin me? A 'yantar da waɗannan bayan Allah. To haka koyaushe matsala za ta zo ta gaggawa, babu yadda za a yi, saboda alhalin da al'umma suke ciki, mafi yawa wuraren da za a tai ba samu za a yi. Masallatai sai a isko babu, cibiyoyin da aka taimakawa sai a isko duka dai abin dai la hawla wala quwwata illa billah. To jama'a, in babu irin wannan hukuma ba, to al'umma za ta fuskanci matsala. Shi yasa koyaushe muka yi amfani da cewa don Allah manyan mutane, tun daga shugabanni, manya-manyan 'yan kasuwa da ƙanana, 'yan siyasa, sarakuna da yake su duk da su suna sane da abin da ake ciki, da sauran masana, 'yan jarida, lauyoyi da manya-manyan malamai, don Allah su zan kawo ziyara ta ba zata hukumar zakka da wakafi su ga wai me aka yi, wai ya halin gidan nan yake. Za ka sha tausayi wallahi. Ba maganar wai ko ciyama ko ES kowa. A ran nan na ga wani daga cikin ma ma'aikatan zakka ɗin yana lalaban aljihun shi, na ga ya samo 200 ya ba wani. Ina jin da kai in ba ita ɗaya annan ba, don na diba a diba wanga aljihu, ya diba nan, ya diba nan, 200. Wallahi za ka zo gidan nan ne da sunan ka ziyarta. Ba zan manta ba, wani sati wancan da ya shuɗe na sama, na zo gidan nan da sunan zan zo in kawo ziyara, da nan zan wuce gona. Na zo da ɗan kuɗin da taki ne zan sayi wani wuri inda za a ƙara taki. Wasu bayan Allah da a cikin halin kakanika yi, dole ‘yan kuɗin nan na ɗauke su ba su. Na ga cewa sun wuce matsalar nan tasu, ta wuce ma matsalar taki ɗin nan ne. To ina tabbata maka da board members da duk wanda ka zuwa gidan ka, kai sai ka ɗauka cikin aljihunka ka taimaka. Kuma ku sani yan uwa, al'umma wata sani ya kinance, babu ba inda za ka tasan ma yanzu a tambayi su fukara'u da masakin da sauran bayan Allah game da matsalolin jinya, inda za a tasan ma kai tsaye in akwai abin nan a ce a taimaka, kamar wannan gida. Kwanaki akwai wani malamin addini, matsala ta samu wanda kuma la haula lahu wala quwwa, ya ce duk inda ya takawa ya taka al'amarin da ya yi ci, hatta da masu iya taimakawa ba su da. Haka nan ya zo aka zo da matsalar shi gidan nan, alal aƙalli ya samu gudunmawa. Da kanshi yaka cewa a yanzu in ba irin hukumar zakka da wakafi da ya zai iya samu irin wannan gudunmawa. To duk da wani zai ga cewa ya kawo takarda ko ya daɗe ko kuma wani lokaci, to ana nan abin da aka yi ana nan ana yi, kuma abin buɗe yake ba ɓoye yake ba. Kana iya zuwa ka gani kuma ka ga malis ga mutanen da an ka tallafa ma, ga kaza, ga kaza, ga kaza, abubuwan da an ka yi, abin bayyane yake. Abin da muka kira ga 'yan uwa waɗanda Allah ya hore ma harkar zakka, mun riga mun gaya wa mutane bai yawa. Mun karanta cikin littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mun karanta littafin, mun ga wanda Allah ya ce da zakka, mun ga amana Allah ce in mutum ya kawo zakkar shi, ba wai magana a salwantar da zakkar ba, ko raba ta aka yi wanda ba haka Allah ya ce ba, wallahi shi babu ruwan shi. Duk malamai sun ba da wannan fatawa, in dai akwai hukumar zakka ko sa'i ko me, to in ka bayar kai ka kuɓuta. In su sun kai ba daidai ba da su da Allah, to bai wa ba a ce wani ya kawo zakkar shi wai a bari zakkan nan, juya zakkan nan, ko ba juya ba, a raba ma ba wanda Allah ya ce ba, bai ba. Matuƙa muna wannan wuri, matuƙa ana zaunawa, komi za a yi fatawa aka yi. To haka kada mutane su shiga ɗarɗar masu ba da zakka. In ka ba da zakka, za a raba ta bisa ga shari'a ta ce. Wannan tabbataccen al'amari ne. Muna gaya ma ɗan uwa masu ba da zakka, maza da mata, muna tabbatar masu da haka, wannan shi haka yake tabbata. A matsayin dai muna nan Kuma don tun can, tun da ma an ka kafa wannan gida, muna sane da cewa a matsayin harkar fatawa mu ne an riƙe da harkar fatawa tun da an ka kafa gidan nan shekara 20 da wani abu da suka wuce, tun daga shi mai ba da fatawa, shugaban fatawa na farko na cikin wannan gida, Sheikh Malam Abubakar Aliyu Fari, da sauran kwamitin fatawa na Sheikh Buhari Zawiya, Malam Sheikh Malam Jelani Sabon Fegi. Tun daga haka na an ka fara duk abin da za a yi ana ƙoƙari mai shari'a ta ci. Haka kuma ɓangaren wakafi, ba wa kawo wakafi, duk yadda kace a yi da wakafin ka haka nan za a yi. In gwamnati ta ba da wakafi yadda tacce mazakka a raba mani, haka nan iyakar zakka zuwa ta raba. An gane, in kai ka kawo wakafin ka, in ka ce marayu su za a ba, in ka ce magani, to masu biɗan magani suna nan, ga asibitota can ko da yaushe suna biɗan magani, kuma da ka je kana isko ga mabukata, kuma ana nan ana aiki cikin asibitoci. In ka ce ɗaliban ilimi suna nan, ko na an tallafa ma wasu ɗalibai komawa makarantar la haula lahum wala quwwa, satin da ya shuɗe an ka taimaka musu wanda da ba su koma ba. Duk inda ka ce a sa wakafin ka ko kice a sa wakafin ki, to nan fa za a sawa iyakar shi gidan zartarwa da gudanarwa bisa ga ɗab'a wani shari'a musulunci ta ci. Muna kira taimakawa da tallafawa ta hanyar zakka, wanda bai da halin zakka ta hanyar ba da wakafi. Sannan kuma duk waɗanda aka ɗora ma wannan aiki, to a yi tsaye. Muna roƙo ga Allah ya taimaka mana, Allah ya mana muwafaka. A ko mene ne dai aka ce a zo, ko kaɗan ne, yan uwa su yi haƙuri dai a ce dai an yi ɗin yayi, a ce ba a yi ba. Assalamu alaikum.
Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, na yi wa Allah ta'ala godiya da ya kawo wannan rana da daidai wannan lokaci a cikin wannan ma'aikata ta zakka da waƙafi mai albarka mai daɗaɗɗen tarihi wanda ta shahara da taimako musamman ga masakai da kuma ainihin ko miskinai da kuma fakirai. Na fata Allah madaukakin sarki ya yi ma jagororin wannan ma'aikata albarka, ya masu jagora, musamman kuma malamin mu shi Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma da kuma shi sakataren zartarwa, duk sauran ma'aikata muna musu fatan alkhairi. Shi kan shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, muna musu fatan alkhairi, Allah ya musu jagora, ya taimake shi a kan ayyukan da yake gabatarwa a cikin wannan jihar tamu Zamfara. Uwa musulmi, wannan aiki, wannan bayani da ainihin malam ya gabatar yanzu, shi kan shi bayani ne wanda ke kama hankali, wanda kuma ya kamata a ce ko a kan shi ɗaya aka tsaya, ya zama cewa wato al'umma sun dawo da hankalinsu ga wanda ya ji wannan saƙo, dawo da hankalinsu don taimakon wannan ma'aikata ga wannan gefe ne. Ruwa musulmi, zakka Allah ya san dama fakirai da miskinai su ne suke yawa a duniya. Shi yasa Allah ya tana musu hanyoyin taimakon su daban-daban. Ba wani guda ba, za a ga ga zakka kono, ga zakka irin wannan ta farilla, ga sauran abin nan ayyukan taimakon addini, taimakon miskinai. An fitar da hanyoyin daban-daban don an san su ne yawa. Shi yasa kuma idan mutane ba su taimaki fakirai ba, to ɓanna ba za ta ƙare ba a cikin al'umma in ba taimaki miskinai ba da kuma fakirai. Domin shi miskini ko fakiri kamar ruwa ne, ruwa sun malalo ga hanya aka ce ba su da abin da ya tare su, ba su da hanyar bi. To ya ka zanna kai kallon.
Dubu su kawo su a cikin wurin. Kuma ka san a jihar Zamfara akwai mai ɗai biliyan 1, akwai mai biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu. Wanda ko da bai bayar duka bai ɗauko zakar tiriliyan 2, biliyan 25 biyar gida biyu, biliyan 50 a kawo su gida. Ai ba sai ka maka ba, jihar sai ta motsa. Ko za ka ni ina kira ga ainihin wato shugabanni da kuma ainihin wayanda adda jagorori, wayanda adda kuɗi mawadata su yi ma girman Allah, da wanda adda kujeri can sama su yi ma girman Allah a cikin zakka su kawo ta gidan ga domin su ga talaka za su ɗan walwale a cikin jihar ta Zamfara. Kuma san muna cikin ibtila'i daban-daban. Abu na ƙarshe shine shi kan shi wakafi, in ba ka da zakka ba ka iya zakka. Ga wakafi shi tafakin malamai ko magana ta malamai cewa ya ce akan musahabi ko kuma mandubi, duk dai magana guda ce. Amma shi wa an fitar da shi ne shi wakafi zai zama sadakatar jariya banda kuɗin zakka. Eh, an ji ba zakka.
To yanzu ga kaza na bayar don ya zama wakafi, ban iya zama, ban iya ban cire wani abu na bayar. Kuma mutanen mu wani sai shekara 2 bai taɓa ba da ko ₦20 ba sadaka ga wani. Shi wani shekaci wanda ko ya samu kaɗan ya bayar. Yau ka samu 5,000 ko 20,000, ka zo ka ce, "Malam, to ga wakafi ne ka son bayar, a yi kaza da shi, a yi kaza da shi da kaza," misali. To ran da Allah ya sa ka zama mai kuɗi sosai, wallahi kana iya ba da miliyan 10. Amma wanda ya sa kasa ba da ɗan kaɗan, wallahi kuma sa mai yawa bai bayar. Wannan shi magana gaskiya. Kuma wanda ba turanci ka yi ko larabci, da duk wanda ya saba ba da kaɗan, in ya samu yawa zai bayar. Wanda bai saba ba da kaɗan ba, ko ya samu yawa bai ba. Ina fatar Allah ya mana jagora, Allah ya taimaka mana kuma wannan shugabanni nasiha doguwa ce, amma lura da lokaci, muna muku fata alheri, kuma jagororin Allah ya taimake su. Muna fata da girma gwamnan jihar Zamfara, na san ina taimaka wa wannan ma'aikata, ya ƙara da ya ƙara da tunda mun samu adalai jagorori, a ƙara a ƙara. Muna fata Allah ya mana jagora.
Suke tsaye don ƙoƙarin ba da hakkin da an ka ɗora musu. Allah saka musu alkhairi. An umarce ni da in gabatar da tallafi ga Malam Abdulaziz. Malam Abdulaziz, sai kuma kusa. Ga tallafi da bayan ya sa albarka. Allah saka.
Mai girma board member a wannan hukuma.
Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya hore mana mu bayar.
Ka taimake da wannan taimako cikin irin wani lokaci da Allah kawo. Saboda haka ga shi Allah ya sa wannan hukumar ta wannan taimaka a cikin gaba ta addu'a da ƙasa baki ɗaya. Allah sa.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina Allah Ubangiji ya kai ma ka baya kan wannan jari, insha Allah Allah ya sa ka kawo.
Allah ya albarkace ka, Allah Ubangiji.